Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Turkash wata sabuwa wayan jiyan caca. Yanzu yanzu shugaban ƙasar Faransa ya ba da sanarwar cewa dukkanin wani wanda ya kasance ɗan ƙasar Faransa ne a ƙasar Nijar, lalle babu shakka za a ɗauke shi ya bar ƙasar Nijar ɗin ya dawo ƙasarsa ta Faransa. Sai dai waɗansu mutanen suna cewa hakika tun da har kaji 'yan ƙasar Faransa sun ba da sanarwar cewa za a ɗauke mutanensu waɗanda suka kasance a ƙasar Nijar, to hakika za ta iya yiwuwa za a iya yaƙar ƙasar Nijar ɗin ne. Wanda dukkanin wani abu da kaga ƙasar Faransa tana yi, to tana da wani babban shiri ko kuma wani babban tamin ko kuma wani babban labari a dangane da abin da zai wakana. Duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa ai ƙasar Faransa tana daga ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na duniya wanda ake ji da su, musamman yanayin yadda ake hangen cewa ai dukkanin wani sirri na hauran ƙasashen ba a ɓoye mata. Ma'ana dai Amerika ita ce babbar ƙasa a wannan duniya wacce muke ciki, wacce kuma ake ji da ita, duba da yanayin yadda ta haɗa abubuwa da dama wanda ba kowace ƙasa bace take da waɗannan abubuwan. Akan haka aka bata lamba ɗaya. Lalle babu shakka ita ma ƙasar Faransa ana ganin cewa tana da wani sa hannu a dangane da waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar. Idan dai ba har haka ba, to babu abin da zai sa za ta ce yanzu haka tana shirye a wajen ganin cewa ta kwashe mutanenta waɗanda suka kasance 'yan ƙasar Faransa ne suke kuma yanzu haka a zaune a Nijar. Masu mu ne yau da kullum, kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene yake shirin aukuwa, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika faruwar wannan lamari ya so ya tada baya da ƙura, duba da yanayin yadda ƙasar Faransa ta faɗa a kwanakin baya cewa ita kanta bata san da wannan magana ta yin juyin mulkin da aka yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin ba, ma'ana dai Muhammad Bazoum. A don haka da mutanen da suke ƙalubalantar ta da sauran ƙasashen da suke ganin rashin daidai ɗinta da kuma rashin cancantar wannan abu da ya faru a ƙasar Nijar da kuma zarginta da ake yi, to fa ita ba ta da hannu. Hasali ma ita tana goyon bayan cewa shi kansa Muhammadu Bazoum ɗin ya ci gaba da tafi da mulkinsa cikin ruwan sanyi da kwanciyar hankali. Wanda faruwar hakan ne ma shugaban ƙasar Faransa ya ba da sanarwar cewa hakikanin gaskiya shi ma lokaci ya yi da zai janye duk wani tallafi da yake bawa ƙasar Nijar, a dangane da yanayin yadda ƙasar Nijar ɗin ita ma ta nuna ba ta buƙatar tallafin nasu. A wannan lokaci ya kamata a ce duk ya janye wani abu da ya shafi ƙasar Nijar ɗin tun kafin ma a ce sun buƙaci hakan. Wanda hakan ya kai ya kawo ga mutane suka haɗa lissafinsu wajen ganin cewa a lalle in dai hakan za ta faru ko kuma hakan tana faruwa a yanzu haka da sojojin suka yi wa ƙasar Nijar ɗin juyin mulki, to haƙiƙanin gaskiya ƙasar Faransa ba ta da sa hannu akan abin da yake faruwa. Akan haka yanzu muka hango wata sanarwa wacce ƙasar Faransa suka yi wajen ganin cewa za su kwashe dukkanin mutanensu da suke ɗaukakin cewa mutanensu ne kuma suna ƙasar Nijar, duba da yanayin yanda ake hange da kuma tunono cewa nan gaba fa kaɗan za a iya yaƙar ƙasar Nijar ɗin a koda wanne lokaci, duba da yanayin abin da suka aikata wa shugaban ƙasar nasu na Nijar ɗin, ma'ana dai Muhammad Isuhu Bazoum, wanda suka yi mai juyin mulki, wanda kuma shugaba a Najeriya kuma shugaban ECOWAS na a ƙasashen Afirka ya fito ya wasu maganganu wanda suka ba da mamaki tun kafin yi wa Muhammad Isuhu Bazoum ɗin juyin mulkin, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa an daina yayin juyin mulki a ƙasar da take ta Afirka ce. Daga yanzu zai sa kafar wando ɗaya da duk waɗanda suke neman ganin cewa za su yi juyin mulki a ƙasashen da suka shafi ɓangaren inda yake wakilta, ma'ana dai ɓangaren Afirka. Wannan ne ya kai ya kawo ga yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Bola Ahmed Tinubu yake ganin cewa ya kamata a ce an kai wa ƙasar Nijar ɗin ɗauki haɗe da shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Bazoum.